Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta barranta kanta da ƙarin sabon farashin litar man fetur da kamfanin mai na NNPCL ya yi a ranar Laraba da ta gabata. A yayin da jam'iyyar PDP ke shirin gudanar da taron kwamitin zartarwa a ranar 24 ga wannan watan, masu adawa da shugaban jam'iyyar na ƙasa na ƙara ɗaura ɗamara domin ganin sun tuɓe shi daga mukaminsa. Har yanzu 'yan siyasa na ci gaba na tofa albarkacin bakinsu kan wancan rikici da ke neman ɓarkewa cikin gidan jam'iyyar NNPP. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abdullahi Lawal Dalhatu ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba su dama. A ranar Laraba da ta gabata ne dai kamfanin samar da man fetur na ƙasa wato NNPCL ya sanar da ƙarin sabon farashin litar man fetur a faɗin ƙasar, daga Naira 897 a kan kowace lita zuwa Naira 1,000 da Naira 30 a babban birnin tarayya Abuja, inda a birnin Legas kuwa daga Naira 855 zuwa Naira 998. A yankin arewa maso gabas kuwa farashin litar man ta koma Naira 1,000 da Naira 70, inda kuma aka fara sayar da litar man fetur ɗin akan kuɗi Naira 1,025 a wasu jihohin kudu maso yammacin ƙasar nan. Haka zalika a yankunan kudu maso gabas da kudu maso kudu farashin ya koma Naira 1,000 da Naira 75. Wannan ƙarin sabon farashin ya haifar da cece-kuce a tsakanin 'yan ƙasa, inda da yawa daga cikinsu ke kira da shugaban ƙasa da ya yi ƙoƙarin yin wani abu domin ganin an mayar da farashin kamar yadda yake a baya. Sai dai a wata tattaunawa da ya yi da jaridar Daily Trust, ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na ƙasa wato Muhammad Idris, ya ce bai kamata a gabaiken gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba akan wannan sabon ƙarin farashin man fetur wanda kamfanin mai na NNPCL ya samar. Ministan ya bayyana cewa kamfanin NNPCL ɗin ya zama dole ya ɗauki waɗannan matakai sakamakon matsaloli da ake samu a kamfanonin samar da makamashi, inda ya jaddada cewa wannan mataki da kamfanin ya ɗauka ya dogara ne akan sabuwar dokar kamfanin samar da man fetur ta ƙasa wato Petroleum Industrial Act. Ministan ya ƙara da cewa wannan ƙarin farashin da ake gani akwai dalilai da yawa da suka haifar da shi. Ɗaya daga cikinsu kuwa shine yaƙe-yaƙen da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma canje-canje da ake samu a kasuwar makamashi ta duniya wanda suke janyo hauhawar farashin man fetur ɗin. Sannan kuma kamfanin NNPCL ɗin ba zai iya ɗaukar asara ba a matsayinsa na kamfani mai zaman kansa, kamar yadda ministan ya faɗa. Sai dai a gefe guda Usman Aliyu marubuci ne kuma mai bincike akan harkokin majalisa. Ya yi mana ƙarin haske kan yadda irin wannan kwamacala a harkar man fetur kan iya ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin matsananciyar rayuwa.
Gwamnati da kanta, hukumar custom tana cajin kaya a daidai da naira 1,600 da wajen wani abu haka. To duk waɗannan abubuwa su ne suka taru suka zo suka cakuɗe duk wasu mashahuran kamfanoni a ƙasar nan, ba wanda bai yi report ake cewa na loss ba na foreign da bankunan nan yawa faɗuwa sakamakon me wannan tsari na dala da gwamnatin tarayya ta kawo.
Ya samu faɗuwa kenan.
Kuma tari manya-manyan kamfanoni da suka fice daga ƙasar nan, ko su fizar kaga sun fice, akwai mashahuran kamfanoni da sun jima a ƙasar nan sun fice. Wannan manufa sun faɗi cewa tana daga cikin dalilin da yasa suka fice daga ƙasar nan.
Amma baka gani ita gwamnatin uzurin da take bayarwa shine tu da aka samu na mashashara na karyewa tattalin arziki ita ce dole ya sanya take ɗaukan irin waɗannan matakan da kake bayyana su?
Ya aka yi gwamnatin baya ta yi kasafin kuɗi a 460 farashin dala kuma ta aiwatar da shi har wata 5?
Ta samu kanta a faɗuwar mashasharar tattalin arziki.
Ta dai aiwatar da shi har biyar. Ai wannan gwamnatin tarayya ba za ka ce tana cikin mashasharar tattalin arziki ba, saboda in ka kalli ma'aunin tattalin arziki na Najeriya, GDP yana ba da positive ne duka tun da suka hau, bai taɓa sauka ya ba da negative ko zero ba har yanzu. Ko su ma wancan gwamnatin da suka tafi haka ne. Kuma in ka ɗauki waɗannan matsaloli su ne suka sabbaba waɗannan wahalhalun. Gwamnati ta ce ta cire subsidy, tana biyan 1.5 trillion a subsidy na mai.
Sanda ita kanta ta zo ta cire subsidin na mai, ka yi lissafi nawa ta ƙara a albashi. Ya fi 1 trillion.
Usman A. Aliyu kenan, masani akan harkokin majalisa. To kuma daga nata ɓangaren, ƙungiyar nan ta matasan jam'iyyar APC Maja ta arewacin ƙasar nan, ta bakin jagoranta Honorable Musa Mujahid Zaitawa, bayan nuna rashin jin daɗin su kuma ya ce sun bibiyi wannan ƙarin farashi kuma sun tabbatar da cewa babu hannun gwamnati ko kuma jam'iyyar APC a ciki. Kawai dai kamfanin mai na NNPCL ɗin ne suka yi ra'in kansu kan wannan batu.
Mun waye gari da NNPC ta ƙara farashin mai, wanda kuma ba mu amince da wannan tsari ba. Muka je muka gana da Chief Whip na Majalisar Wakilai ta ƙasa kan shigar da ƙorafi domin ya isa ga 'yan majalisar wakilai su taka wa NNPC birki, domin ba fada shugaban ƙasa ba ce ba, ba kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ba ne ba da umarnin ƙarin farashin mai. Mun yi ƙoƙari mun gana da mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa akan shi ma shigar da ƙorafi wajen sanatoci domin a yi baki ɗaya domin tabbatar da cewar an tausaya wa talaka wajen ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka wajen warware wannan matsalar. Ba mai ƙasa a gwiwa ba, mun samu minista ta Abuja ƙarama ta jiha Hajiya Mariya Bunkure akan ita ma mu shigar da ƙorafin mu domin yadda zai isa ga fada shugaban ƙasa. Ita ma kuma ta tabbatar mana da cewa za ta ɗauki mai yiwuwarta daga ta tabbatar da cewa ta isa da saƙonmu na matasan arewa ga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu domin ɗaukar matakai na gaggawa wajen warware matsalolin da mai yake fama da shi a wajen talakawan Najeriya, musamman wajen bijiro da motoci na CNG wanda za su shiga jiha da jiha domin rage raɗaɗin wannan matsaloli, wanda za a sa kuɗi mai sauƙi na interstate tsakanin jihohin Najeriya, da kuma samarwa da combatant training da za a yi wa matasa wanda za su samu sama da miliyan 5 da za a koya musu wannan training a 6 geopolitical zones na Najeriya da jihohi 36 da local government 774 da Najeriya take da su.
Honorable Musa Mujahid Zaitawa, shugaban ƙungiyar matasan APC Maja ta arewacin ƙasar nan. To wannan kenan. Idan muka leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP kuwa, a yayin da take shirin gudanar da babban taron ta na kwamitin zartarwa a ranar 24 ga wannan watan, wasu masu adawa da shugaban rikon jam'iyyar na ƙasa, Ambasada Umar Ilyasu Damagun, na ƙara ɗaura ɗamara domin ganin sun tsige shi daga mukaminsa. Jaridar Daily Trust ta wallafa cewa wasu bayanai sun nuna yadda wasu 'yan jam'iyyar daga arewa ta tsakiya suke tattaunawa kan maye gurbin shugaban jam'iyyar. Tun bayan zaɓen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta PDP, inda aka yi nasarar tsayar da Atiku Abubakar a shekarar 2023, jam'iyyar ta fara fuskantar rikice-rikice. Sai dai a tattaunawarsa da manema labarai a babban birnin tarayya Abuja, ɗaya daga cikin masu neman kujerar shugabancin jam'iyyar PDP, wato Injiniya Conrad Utan, ya ce PDP na buƙatar sauyi a daidai wannan lokaci. Injiniya Utan dai ya fito daga yankin arewa ta tsakiya ne, kamar yadda tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Dr. Iyorchia Ayu ya fito. Sai dai teburin kowane gauta ya tambayi shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale, wato Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo. Bayan waɗannan rigingimu da ke faruwa a cikin jam'iyyar, gashi kuma ana shirin zaɓar sabbin shugabanni da za su jagorance ta. Shin ina makomar jam'iyyar da kuma ku 'ya'yan jam'iyyar? Sai ya ansa mana kamar haka.
Abin farin ciki ne a ce jam'iyyarmu ba mu da mulki musamman a jihar Kano, amma masoyanta sun taru sun yawa. Domin ko yanzu ka duba takarar da za a yi ta shugabancin jam'iyya na jihar Kano, 'yan takarkarin da suka sai fam akalla za su kai mutum biyar ko bakwai. To inda ba a yin wannan jam'iyyar, magiya ma za a riƙa yi akan wane ya zo ya riƙe. To mu muna ganin wannan ta wani ɓangaren abin alfahari ne, ta wani ɓangaren kuma abu ne wanda ya kamata kowa ya kai zuciyarsa nesa, a tsaya a yi abin da ya kamata domin a cimma nasara. Kowa ya riƙa yi don ci gaban jam'iyya da kuma tunanin me zai je ya dawo idan jam'iyyar ba ta yi nasara ba. Domin nasarar jam'iyyar shine a gabanmu. Ni ina ganin idan Allah ya sa aka yi sa'a aka tabbatar da shugabanni na gari, to jam'iyyar za ta yi nasarar da ba a taɓa zato ba a wannan lokaci na 2027. Shawara ga 'yan jam'iyyarmu da kuma su iyayenmu, kamar yadda mai girma Sanata Bello Hayatu Gwarzo da Malam Ibrahim Shekarau sanata da tallafawar Alhaji Malam Yahaya Bagobiri suke ta wannan tiritiri da wannan jam'iyya, kuma suke iya bakin ƙoƙarin su ganin an tsaida mata da shugabanni na gari. Nake haƙurƙurtar da duk mutanen da suke a gefe suke ganin cewar ba a musu daidai ba, ko kuma suke ganin cewar wannan jam'iyya ba ta tare da su.
To ni a iya zamana da waɗannan mutane ban taɓa jin su sun zagi wani ko sun aibata wani ba, kullum burinsu a ce wannan jam'iyya ta samu ci gaba.
Shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Gwale kenan, Honorable Abdulhadi Dalhata Awilo. A baya dai kun ji cewa jagororin jam'iyyar PDP sun gaza cimma matsaya kan wanda suke zargi da ƙoƙarin kawo ɓaraka a cikin jam'iyyar tun bayan zaɓen fitar da gwani na ɗan takarar shugaban ƙasa. A taron jam'iyyar dai da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja, wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP na zargin ministan Abuja Nyesom Wike da haddasa rikicin, a inda kuma wasu ke zargin ɗan takarar shugabancin ƙasa wato Atiku Abubakar. Irin waɗannan rigingimu dai ba wai iya cikin jam'iyyar PDP kawai suka tsaya ba, domin kuwa ko a nan Kano ma jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar na fama da makamanciyar wannan rigima, inda har ma wasu ke ganin cewa akwai yiwuwar jam'iyyar za ta rabu gida biyu nan da wani lokaci. Wataƙila hakan ce ta baiwa Yusuf Zara Ƙofar Na Isa damar shigowa domin baiwa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf wasu shawarwari, wanda ya ce idan yana so ya sauke haƙƙin da al'ummar Kano suka ɗora masa, ya zama wajibi da ya tsaya da ƙafarsa domin kai jihar Kano gaci.
Babu yadda za a yanzu mai girman gwamna kana da tan a zargin da muke, za ka iya kirawo kwamishina ka ce izo izo da maka da gaggawa wajen ka, ba za su ba, ba ka sa su aiki su ba sa kallon ka da wata kima, tunanin su shine Kwankwaso ne i kwamishinoni.
Ya za a ka ce ba sa kiransa da wata kima bayan shi ne gwamna zaɓaɓɓe a jihar Kano kuma shi ya naɗa su?
Alhaji baya amfani da masa, shi kansa kuka yake, ya fito ya ce duk wanda i baiwa amana sai ici. To idan ka baiwa mutum amana ya ci ta fito fili, ai sai ka girgide shi ka sauke shi, babu mai maka magana idan ka sauke kwamishina ya ci amana, babu mai gaya magana idan ka sauke advisor dan ya ci amana. Yanzu misali akwai wanda ake aka samu shinkafa ta federal gama wanda aka raba al'umma saboda matsayin tsananin rayuwar nan ana nema a tallafa musu, wani mutum da bai kwashe ya gidansa aka dinga jiddata cikin dare, ba fa abin da aka zo aka yi. Kuma sannan kace za ka kafa kwamiti, duk wanda aka samu ya ci zali ko ya ɗebi dukiyar al'umma sai kai maganin sa, amma ba ai ba ka kafa kwamitin mun ji shiru ba a bincike su ba. Wa'annan mutanen gani suke masu su ya kamata ma zama gwamna ba Abba ba, saboda haka suna ɗaukan Abba ba dan siyasa ba ne, wai ma'aikaci ne. A tunda i zama gwamna ya zama dan siyasa, kuma a cikin jam'iyyar nan kuka zaɓe shi ya zama
Ko dai kai ma so kake ka assasa wancan rigima da ake ƙoƙarin assasawa ta Abba tsaya da kafa?
Ba maganar Abba tsaya da kafarka ba ne, ni dan kundin kaza ne na PDP, ni ne masa magana ne Abba ji tsoron Allah ba mutum ba, Kwankwaso bawan Allah ne, kai ma bawan Allah ne, gaba ɗaya za ku koma ga Allah, kuma wallahi alazim sai Allah tambaye ka. Kar ka sake kona ka saboda wani dan adam, ka fito ka barranta kanka da gaskiya, ma'ana shine ka kafa doka, ka kafa kwamiti, ka tsaya da kafa takan kamar da suke faɗa. Amma magana gaskiya shine idan wanda zai rinka juya ka yana sa ka kana yin abin da ba daidai ba, wannan kuskure ne. Babu yadda za a yi mutane ku maida PDP ko kuma ku maida Kano kantunku.
Shugaban ƙungiyar PDP kundin kaza kenan Yusuf Zara Ƙofar Na Isa. Sai dai irin wannan kalamai nasa ba su hana wa magoya bayan jam'iyyar ta NNPP na asali irin su Muji Sigam Jingau shigowa domin mayar da martani ga masu yunkurin assasa wannan rigima a cikin jam'iyyar tasu ba.
Wannan ƙungiyar kuke ce Abba tsaya da kafarsa ko? To mun duba ku kusuba kusuba, mun gane nauyin ku, mun gane su wane ne ku. Kaga na farko akwai su Makale a ciki. Su kuma su Makale tun lokacin da suka zuga Man Salo Sagir ta kai yayi tsalle ƙwaya ɗaya ira darami. Yau Man Salo ta kai da ya ji an faɗi sunan Makale da makarrabansa sai ya fashe da kuka. Nan da shekara 60 da yadda Allah Man Salo Sagir ta kai an daina tana shi, kuma ku kuka janyo masa. Sannan yanzu abin bakin ciki kuka zo kuka zuga Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Yau Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma kuka yake yi da ku. Yanzu kun zo kuna cewa Abba ya tsaya da kafarsa. Lokacin da kuke hasada da wanda ake zargin a cikin gwamnati shi yake ɗaukar nauyin ku, tun daga yaransa bula bula a ciki mun gani ya kasa taka musu birki. To in aka ce za a ja yaƙin, za mu fito mu tambaya me ya haɗa ka da Malam Adamu Adamu a wancan lokacin. Sai Alhaji na goda ku zara takofin ku, ku fito mu zo mu yaƙi wannan mutanen, domin duk wanda zai haɗa wannan shaɗana a jihar Kano, malaman jihar Kano suna nan suna ware da lawal lazina kafaru, mutane suna addu'o'i domin ba wanda zai zo ya kawo mana sirrin da za a zo a dawo da siyasa faɗace faɗace a jihar Kano. Kano ta zauna lafiya.
Waye a cikin gwamnatin naku kuke zargi yana da hannu a wannan rikicin?
Akwai sakataren gwamnati, muna zargin sa domin ga yaransa na muka-muka suna zuwa suna bidiyo daban-daban, har da hoton da muka gani na Nura Gambari mun gata a cikin waɗanda suka kai ga Zalu Obasanjo ziyara tare da su Sani Makale, suna amsa sunan su cewa su ƴan ƙungiya Abba tsaya da ƙafa.
Amma shi ba shi da ra'ayin kansa, shikenan sai a ce ra'ayin wani ne?
To shi sa na gaya masa in yana da iko da su ya kamata ya taka musu birki, domin a matsayin Baffa Bichi da kake da shekaru masu yawa, kara ta 2027 ma ko takarar sanatan ma bai kamata ka nema, domin sai da lafiya aka yin komai.
Muji Sigam Jingau, shugaban ƙungiyar Abba ka gyara targaɗe komai zafin sa. Duka wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu riƙe da madafun iko ke ci gaba da ƙoƙarin ganin sun sauke nauyin da aka ɗora musu. Kamar yadda muka ji ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa Honorable Hassan Shehu Hussein a yayin da yake gabatar da karatu na biyu na dokar kafa cibiyar kula da masu fama da cutukan zuciya a yankin da yake wakilta.
Mun samu bayani daga gurin masana kan wannan ciwo na ciwon zuciya, wanda suka nuna mana damuwarsu da yanda ake ta samun hauhawan mutane ko da yaushe a ƙasar nan. Wannan larura da ta fi addabar wanda suke da shekaru mai yawa, amma yanzu cikin ikon Allah wannan ciwo babu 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 yaro, kuma babu wata cibiya ta bincike wacce ta taimaka gurin kawar da wannan larura a Najeriya. A matsayin na dan majalisa mai wakiltar al'ummar karamar hukumar Nasarawa, na ga cewa gudunmawar da ya kamata in bayar shine in zo da kuduri wanda zai kafa cibiya da ta samar da waɗannan bayanai, kuma masana daga kowane ɓangare na duniya za su zo wannan guri domin ba da bita da iliminsu, wanda in Allah da zai taimaka wa al'ummarmu. Kuma wannan cibiya, idan Allah ya tabbatar da ita, za ta samar da ayyukan yi ga al'ummarmu, musamman na jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
Ta fuskar samar da abubuwan yi musamman ga al'ummar jihar Kano da al'ummar ka ta Nasarawa, kamar wannan rawa za ta taka ita wannan cibiya samar da ita?
Za a kafa wannan cibiya wanda in Allah ya dan aka samar da ita, za ta wata matattara da za a dinga tattara bayanai, ana samun, ana yin bincike domin kawar da wannan larura.
Honorable Shehu Hassan Hussein kenan, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a majalisar tarayya. Daga ƙaramar hukumar Minjibir kuwa mun karɓi bakuncin Alasan na Filatu, wanda shi ma yake yaba wa ɗan majalisar da ke wakiltar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir a majalisar tarayya kan yadda yake ƙoƙari wajen jibintar lamuran al'ummar da yake wakilta.
Wani abun alkhairi ne da dan majalisar mu na tarayya mai wakiltar Ungogo da Minjibir da ba a taɓa yin sa ba Ungogo da Minjibir tun daga 99 abin da ya kama yau. Musamman aikace aikace na alkhairi da yake kawo mana yanzu, kamar a cikin garin Minjibir ya zo ya kawo makaranta firamare black katafare, gashi nan ana gina shi a cikin garin Galwanga da ke waɗin Minjibir. Sannan idan ka dawo irin su Kunya special makaranta ce wadda duk black ɗin da yake gurin babu kalarsa. Saboda haka wannan dan majalisa ya kamata mu gode masa, mu tabbatar da mutane cewar wannan dan majalisa ya zama dangayi insha Allah Ungogo da Minjibir.
Duk da ƙorafe-ƙorafen da wasu ke cewa har yanzu kamar tsawon watanni 16 ba su gama gani a ƙasa ba.
To ai ba za ka rasa ɗan adawa ya faɗi abin da yake ne ba, domin ɗan adawa duk abin da kai na daidai a gunsa ba daidai ba ne. Saboda haka da wannan nake ba 'yan ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir shawara su tabbatar da cewa Sani Wakili ya zama dangayi. Yanzu ka ɗauka kamar a majalisar jiha, in ka zo ƙaramar hukumar Minjibir, Abdulhamid ɗan majalisa yana iyayensa domin aikace-aikacen da yake kawo, ba a taɓa ɗan majalisar da ya kawo aikace-aikace a Minjibir irinsa ba kamar yadda Sani Wakili yake a Ungogo da Minjibir. Sannan muna yi godiya ga mai girma gwamna a bisa zakakurin namijin matashi da ya ɗauko ya ba takara ta shugaban ƙaramar hukumar Minjibir, Jibrin na Lado. Muna godiya, muna fatan alkhairi ta tabbata a ƙaramar hukumar Minjibir. Tun daga 99 ba a mai mulki irin Jibrin na Lado ba, domin mun san kawai da izinin Ubangiji an gama, rana ake jira da lokaci ake jira.
Amma a batun wancan wakilcin da kake magana, wasu suna ganin kamar akwai wasu alƙawura da ɗan majalisar ya ɗauka kamar har yanzu ba a kai ga cika su.
Abin da Sani Wakili alƙawarin zai yi 70% daga cikin 100% ya kamanta.
Alasan na Filatu Minjibir kenan daga jam'iyyar NNPP. To amma duka wannan bai hana wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta NNPP yin ƙaura ba zuwa komawa tafiyar gidan sanatan Kano ta Arewa, wato Sanata Barau I Jibrin, a jam'iyyar APC. Kamar yadda muka ji Umar Lida ta jam'iyyar NNPP ɗin daga mazaɓar Kumurya da ke ƙaramar hukumar Bunkure, Hajiya Zainab Ado Kunya, da jama'ar ta su kimanin 30 tana bayanin a yayin da suke ajiye tafiyar jam'iyyar NNPP ɗin kuma suke karɓar shahadar tafiyar gidan Sanata Barau I Jibrin a jam'iyyar APC.
Labarinsa muke ji da ban mu sani ba, ban mu gani ba, ala muka sani. Sai ce to kun sani ba ku san ubangidana ba, sai ne muku taimakon mushin da kuka je kuka ga inda yake. Saboda haka a ƙarƙashin mu ni shugaba ce ta mazaɓa, an yi gwagwarmaya da mu dama, kuma jama'a da yawa yanzu sun ɗau gwari ta jiƙe su, suka ce to shugaba ya za a yi? Na ce a idan mu tafi gurin alahi san inda za a yi, domin shi ne magana. Yace to ba komai, insha Allahu rabbi wannan wari na san Allah ya yarda Allah zai wanke su, kuma mu ma za mu wanke su. Nace to alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah, haka muke so Ubangiji Allah ya dada muku jagoranci ya shige gaba. Kuma ya kamanta wancan bawan Allah, mu ba abin da za mu ce da ala kumriya, dan ni da sallah ne ma ina gida aka kai wa mai gida na shinkafa aka ce an tallafa masa. Ban mu san inda ya wahala ya samu kuɗin nan ba, amma ya je ya yi wa jama'ar mu, ya yi wa mata alkhairi, ya yi mana alkhairi. To zan me za mu ce da yi? Ai sai dai godiya, tunda baka san sannan mutum isha wahala ya nema abin sa, baka taya shi nema ba, amma ya ka taya shi ci. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya dafa.
Woman Leader Zainab Ado Kunya na kammala jawabinta sai muka ji Honorable Shitu Madaki, wanda ke matsayin wakilin Sanata Barau I Jibril ɗin, Yana nuna jin daɗinsa da wannan baƙi da suka karɓa, har ma yake tabbatar musu da cewa sanatan ba zai ba su kunya ba a koda yaushe matuƙar suna cikin jam'iyyar APC.
Wanda suka shigo wannan jam'iyya ta wannan gida mai albarka na mai girma sanata ƙarƙashin jagorancin Ala Kumuriya, mun karɓi amana ku 100%, kuma insha Allah za a sami masu amana. To muna godiya ƙwarai da gaske da aka girmama mu aka dawo wannan jam'iyya, mun karɓe ku da hannu biyu. A je a ci gaba da haɗa kan al'umma da jam'iyya. Wanda bai shigo ma, kamar yadda mai girma sanata ya faɗa ya ƙara faɗa, nan gaba kaɗan za a nemi masu jahula ma a Kano a saboda alkhairin na mai girma sanata, wanda kullum hannunsa da kofarsa a buɗe suke na yadda za a kyautata wa al'umma. Kuma dama amfanin siyasa kenan, akan haka ake tafiya, ka amfanar da kanka, ka amfanar da waninka. Gina makabarta, masallatai, islamiyu, abubuwa ga yanzu sola muke sa kusan a manyan makabartun jihar Kano ɗin nan. Kaga mai girma sanata ba ma wanda yake a doron ƙasa yake numfashi ba, ƙasa ake zubawa manyan makabartun jihar Kano da kuma sola saboda a kyautata, ba sa raye amma a kyautata. Dukkanin wanda ya mana hidima kuma list muke yi da sallah ko wani abu, wallahi da ake ba masu rai daraktocin mu haka, waɗanda suka mutu haka, duk wani abu na sanata da ake ba da sallah da azumi da komai da shinkafa nan da komai, wallahi haka ake bin dukkanin gidajen manyan 'yan siyasa waɗanda aka hidiman da su ake kaiwa iyalansu. In kuma suna da 'ya'yan da suka gama karatu kuma sai a karɓi 'ya'yan kuma a ɗauke su aiki su ci gaba da riƙe gidan. Wasu ma kuma dama shi ya ɗauki nauyin 'ya'yan ma suka gama karatu.
Honorable Shitu Madaki Gari kenan, jigo a tafiyar gidan Sanata Barau I Jibrin. Kuma da kalaman nasa za mu karkare shirin namu da kalaman Honorable Ibrahim Halilu, wanda ya shigo da wasu kalamai na martani daga wani takwaransa na siyasa, har ma yake wasu zantuttuka irin na siyasa kamar haka.
Muna so mu tabbatar maka da cewa mu wannan abun a wajenmu ba tawaya ba ce, larura kuma ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya ɗora masa. Amma babbar tawayar da Allah zai ɗora ma a duniya shine ba za ka iya riƙe iyalinka ba sai ka bi ofis ofis kana bara, sai ka bi ofis ofis kana tumasanci, sannan a taimake ka, sannan ka riƙe iyalinka. Babu abin da ya fi wannan tawaya. Saboda haka mu tsakaninmu da mai girma gwamnan jihar Kano akwai amana, akwai ƙauna kamar yadda muka faɗa. Kuma wallahi muna gaya maka, mu da ka gan mu nan, duk wani mutumin da aka ce baya tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ma ba ma tare da shi, domin masoya Allah ne mu, masoya manzon Allah ne, kuma masoya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To don haka mu suwaye mu da za mu zo muna jayayya da abin da Allah ya faɗa? Saboda haka mun shirya kamar yadda ka ce ka shirya, za ka fito da duk abubuwan da ba abin nan ba. So saboda haka muna jiran ka ka fito, ba ma son ragi a wajenka ko da na minti ɗaya. Mu da muke da abin faɗa a kanka, ai jiran ka kawai muke yi. Ba kai kana ganin cewa kai ka isa ba, kai ne za ka zo ka yi magana. To muna jiran ka, idan ka shirya mun shirya, idan ma ka janye mu ba za mu janye ba, sai mun dire da duk saƙon da muke so mu isar a kanka.
Honorable Ibrahim Halilu kenan na jam'iyyar NNPP.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da kalaman nasa muka kawo ƙarshen shirin namu na kowane gauta a wannan yammaci. A madadin mashiryin shirin a wannan yammaci Salisu Baffayo, kuma sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman da Murtala Abdullahi Dan Sudu. Amma Suleiman Sagagi ke sada mu da ku a koda yaushe, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Ni sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mu kasance lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.